Jami'ar Maryam Abacha da ke nan Najeriya, haɗin gwiwa da kwalejin Senegal da ke birnin Toronto ta ƙasar Canada sun ƙulla wannan alaƙa ne domin inganta ƙwarewar Turanci da samar da damar karatu ga ɗalibai a faɗin duniya baki ɗaya. Gamayyar rukunin jami'o'in na Maryam Abacha ta kulle yarjejeniyar haɗin gwiwar ta ƙasa da ƙasa da kwalejin ta kimiyya da fasaha ta Senegal da ke birnin Toronto a ƙasar ta Canada da nufin tabbatar da wannan alaƙa ta hanyar rattaba hannu kan wata yarjejeniya domin inganta koyar da harshen Turanci, musayar ɗalibai da kuma haɗin gwiwa na tsare-tsaren ilimi. A yayin tawagar ta rukunin jami'o'in na Maryam Abacha, wanda ya ƙunshi babbar jami'ar ƙasar ta Canada da ke nan Najeriya da ke da mazauni a birnin tarayya Abuja, sai kuma jami'ar Franco ta ƙasar Ingila, sai kuma jami'ar ta Maryam Abacha da ke birnin Maradi na jamhuriyar Nijar, da kuma jami'ar ta Maryam Abacha wadda ke da mazauni a nan Kano, sun bayyana cewa makasudin yin hakan domin faɗaɗa tasirin ta a duniya ta hanyar wannan haɗin gwiwa domin samarwa da al'umma ilimi. An dai sanya hannu kan yarjejeniyar ne a Alhamis ɗin nan 4 ga watan Satumba, inda Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo, wanda ya kafa kuma shugaban rukunonin na jami'ar ta Maryam Abacha, ya wakilci jami'o'in guda huɗu, a yayin da David Aniu ya sanya hannu a madadin kwalejin ta Senegal da ke ƙasar ta Canada. A yayin taron rattaba hannun, Farfesa Gwarzo, wanda ya bayyana manufar wannan yarjejeniya, inda ya ce da za ta baiwa ɗalibai har ma da ma'aikata 'yan Najeriya damar cin moriyar albarkatu da ƙwarewa daga ƙasashen waje. Wannan haɗin gwiwa dai alama ce ta jajircewar mu wajen haɗa jami'o'inmu da manyan cibiyoyi na duniya domin bunƙasa ƙirƙire-ƙirƙire a rukunin jami'o'inmu na Maryam Abacha, a cewar Farfesa Gwarzo. A ƙarƙashin wannan yarjejeniya dai, cibiyoyin biyu za su rinka raba ƙwarewarsu tare da tallafawa juna domin cimma manufofi na bai ɗaya, musamman ma dai ɓangarorin haɗin gwiwa inda suka haɗar da samar da koyar da harshen Turanci ta yanar gizo ga ɗaliban na Maryam Abacha, sai kuma samar da hanyoyi domin ci gaba da karatu a kwalejin ta Senegal, da kuma bayar da shawarwari kan harkokin ilimi ga ma'aikatan na Maryam Abacha da ke nan Najeriya har ma da wajenta. Haka kuma yarjejeniyar ta tanadi shirye-shiryen kirkiro da karatun haɗin gwiwa wanda za a tantance irin takardar shaidar da za a bayar tsawon lokutan karatu da kuma ɓangaren da shirin ma za a mayar da hankali wanda cibiyoyin biyu za su sahale. Bugu da ƙari dai, yarjejeniyar ta tanadi dabarun inganta damar samun ilimi a kwalejin ta Senegal ga kuma ɗaliban da ke cikin rukunin jami'o'in na Maryam Abacha, tare da wasu ɓangarori na haɗin gwiwa da za a iya yi a nan gaba. Farfesa Gwarzo ya kuma nuna ƙwarin gwiwarsa game da dogon tsarin wannan haɗin gwiwa, inda ya jaddada cewa yarjejeniyar za ta zama ginshiƙi wajen tabbatar da ci gaba mai ɗorewa. Ya ƙara da cewa muna da niyyar aiwatar da wannan yarjejeniya cikin cikakken tsari domin bunƙasa bincike da ƙirƙire-ƙirƙire. Wannan muhimmin mataki ne na wajen ƙarfafa ingancin ilimi a jami'o'inmu, a cewarsa. Wannan yarjejeniyar na nuni da ƙoƙari daga gamayyar rukunonin jami'o'in na Maryam Abacha ke yi domin faɗaɗa haɗin gwiwa da sauran cibiyoyi na duniya a fannin karatu, domin dai tabbatar da cewa ɗalibai da ma'aikata sun amfana daga ƙwarewa, horo na ƙasa da ƙasa, tare kuma da ƙarfafa damar gudanar da bincike da ƙirƙire-ƙirƙire a rukunin jami'o'in.